Kamar yadda ya saba yi a kowane farkon damuna na kowace shekara, sanatan birnin tarayya Abuja, Sanata Philip Tanimu Aduda, ya tallafa wa manoman birnin da takin zamani domin yin amfani da shi a gonakinsu. An kaddamar da rabon takin zamanin kimanin buhu 4,000 ga manoma da ke sassa daban-daban na birnin a gurin ajiyar takin zamani da ke garin Bwari, Abuja. Mai taimakawa sanatan na musamman wanda ya jagoranci rabon takin zamanin, Samuel Danjuma Shekolo, ya isar da saƙon sanatan ga al'ummar da suka halarci gurin kaddamar da takin zamanin. Mr. Samuel ya bayyana gaisuwa ta musamman daga Sanata Philip Tanimu Aduda ga waɗanda suka halarci taron, inda ya nuni da cewa sanatan ya bayar da takin zamanin ne ga dukkanin manoma da ke birnin ba tare da zaɓin wata ƙabila, mabiya addinai ko jam'iyyar siyasa ba, amma ya bayar da takin ne ga dukkanin manoman birnin a matsayinsa na sanata na dukkanin al'ummar birnin tarayya Abuja. Haka zalika, an gargaɗi al'umma cewa takin zamanin ba na sayarwa ba ne, inda za kuma a sanya ido sosai wajen ganin cewa takin ya kai ga manoma da aka bayar domin su, kuma duk wanda aka samu ya kawar ko ya sayar da takin zamanin zai fuskanci hukunci. Wasu daga cikin wakilan ƙungiyoyin manoma da na garuruwa da sassan mazaɓun birnin sun gudanar da jawaban godiya ga Sanata Philip Tanimu Aduda bisa wannan muhimmin tallafi wanda zai matuƙar tasiri wajen bunƙasa noma tare da wadata birnin da abinci. Bayan an kammala dukkanin jawabai, hakimin Kawu, Alhaji Danjuma Abdulrahman Dan Kawu, ya ƙaddamar da rabon takin zamanin.
In the name of God Almighty,
Hakimi na gaskiya.
We flag off the distribution of fertilizer today, sponsored by Senator Philip Tanimu Aduda, distribution to FCT farmers free of charge.
Sai Senate President.
Hudu ne.
Hudu ne. Allah ya taimaki hakimi.
Bayan kammala taron kaddamar da rabon takin, Samuel Danjuma Shakolo ya yi ƙarin haske dangane da tallafin takin zamanin na sanatan.
A karin haske da bayani akan wannan taki da muka raba yau shine, kama inda mun saba yi wani lokaci, kowane shekara mukan ba da taki ga manomi da suke kasan Abuja don su samu su yi amfani da shi a gonakinsu. Wannan lokacin mun yi shi ne da sauri don mun gan ga lokacin ruwa ya kai, lokaci ya kai wanda za a fara noma, so da manomi su samu takin a hannunsu, su samu su yi amfani da shi a daidai lokaci da ya kamata. Shi ya sa muka yi shi yau. Kuma ƙari akan wannan shine, taki yana nan sama da 4,000 haka nan wanda za a raba zuwa kowane area council, area council kuma za su raba zuwa ward. Kuma mun sa mutane wanda za su duba su tabbatar cewa an raba takin nan kuma ya kai ga manomi. Sannan kuma karin bayani akan shi ne cewa takin ga ba na sayarwa ba ne, kyauta ne shi senator ya ba da shi ma manomi da suke kasan Abuja su samu su yi amfani da shi. Ba kuma taki an ba da shi ko na PDP ba ne ko na APC ba ko na wani party ba, saboda shi yana wakiltan duka jama'a da suke kasan Abuja ne. Saboda haka shi yasa aka ba da takin, kowa da yake manomi Abuja ya samu ya amfani da shi.
Aduda.